Rabe-raben mindset shi ne abin da za mu tattauna a yau, rabe-raben mindset. Mindset ɗin nan iri-iri ne, kowa da irin yanda yake tunani, kowa da irin yanda yake kallon rayuwa, kowa da irin yanda yake kallon arziki, kowa da irin yanda yake kallon nasara, kowa da irin yanda yake kallon ci gaba. Kowa yana kallon sa ta different perspective, kowa yana kallon ta ɓangarori da dama mabambanta. So za mu tattauna akan wannan gaɓar a yau. Mindset na uku shi ne abundance mindset, wannan kamar irin tunani na yawa, akwai damammaki da yawa, in wani ya samu hakan yana nuna ba zan samu ba. Wannan mindset, mutanen da suke da irin wannan mindset ɗin suna kallon rayuwa ta wannan perspective ɗin. Nasarar wani ba za ta taɓa daƙile nasarata ba. Duniya tana da damammaki masu yawa, nasara ba takura kaɗai ba ne, samun wani ba zai hana samun naka ba. Wannan mindset ɗin abin da yake haifarwa kenan. In wani ya samu ba zai hana ni in samu ba. Allah ne ya ba wa wannan, ni ma Allah zai ba ni. Damammaki akwai su a buɗe, ƙofofin Allah suna nan da yawa, ƙofofin arziki suna nan da yawa. Allah zai buɗe min ta inda ban zato ba. Inda Allah ya wa wane buɗi, ni ma Allah zai min, amma ba na yi hassada da abin da wane ya samu ba. A'a, na koma ga Allah, na yi kwaɗayi, na dage, na duƙufa na yi addu'a, na kalli cewa yanda Allah ya wa wane ni ma Allah zai iya min. Ba na yi hassada da abin da wane ya samu ba. Yin hassada ga abin da wane ya samu ba zai sauya samun wane ba. Kai kuma mai yin hassadan nan zai daƙile samunka, zai daƙile ci gabanka, zai daƙile nasararka, to meye amfanin wannan? Ka gaskata, ka yarda cewa ƙofofin Allah suna nan da yawa. Nasarar wani ba ta hana nasararka ba, arzikin wani ba zai hana arzikinka ba. Za ka ga mutane masu irin wannan mindset ɗin suna da taimako. Mutane masu irin wannan mindset ɗin suna da tausayi, saboda suna ganin kowa arzikinsa yake ci, kowa rabonsa zai samu. So don haka ba dalilin da zai sa su yi ƙyashin koyar da kai ko sanar da kai ko nuna maka wani abu wanda zai iya yi da alaƙa da rayuwarka. Saboda suna ganin nasararka a rayuwa ba ta hana nasararsu ba. Ci gabanka ba zai daƙile ci gabansu ba. Akwai wanda suke da mindset ɗin hatta kamar a ce da ubangida da wannan wanda suke ƙarƙashinsa. Situation whereby, lafiya lau, na gode. Wa alaikum salam. Situation whereby ubangida zai ƙi tsayawa ya koya wa yaronsa abubuwan da ya kamata, zai ɓoye abubuwa da ya kamata ya sanarwa da yaronsa game da wannan kasuwancin, saboda yana kallon kamar in yaron nan ya san abubuwan da suke da alaƙa da kasuwancin nan, yaron nan zai iya barinsa saboda ya san yadda ake kasuwancin. Ai yaron yana da fahimta, yana da hazaƙa, ya iya. Don haka kullum meye burinsa? Ya ta ganin yaron nan a ƙasansa. Kullum burinsa ya ga yaron nan kullum yana tare da shi. Kullum burinsa kar ya ga yaron nan ya ɗaga, sai ya ƙi koya masa wasu abubuwan, sai ya ta ɓoye masa wasu abubuwan. Duk wata magana wacce za ta iya taimakawa rayuwarsa, in za a yi ta sai an yi sirri, a ɓoye za a yi ta. Duk wani abu wanda zai iya taimakonsa ba za a so ya san shi ba. Shi dai kawai a bar shi a nan, kawai ya dinga aje kuɗi, kai kuma kana zuwa kana karɓa, kana sallamarsa. Amma wanda suke da wannan mindset ɗin suna kallon in ka buɗe wa yaro ya fahimci abin da zai yi ya kai ga nasara, ba zai daƙile kai taka nasarar ba. Don haka in kana da mindset ɗin ɓoye wa wani mahaluki wani abu, ko kuma kana da mindset ɗin in aka iya abu kaza ko aka san abu kaza zai iya hana kai taka nasarar, ka canza wannan mindset ɗin a yau. Ka gyara wannan mindset ɗin, mindset ne mara kyau. Ka canza shi zuwa abundant mindset, damammaki suna da yawa. Damar wani ba za ta hana ta wani ba, rayuwar wani ba za ta hana rayuwar wani ba. Wala taziru waziratun wizra ukura. Laifin wani baya ɗaukar sa. Akwai mindset na gaba, akwai scarcity mindset, shi kuma shi ne kishiyar abundant mindset. Scarcity, tunanin kaɗan. Mindset kana tunanin damammaki da yawa, scarcity kana tunanin tunani kaɗan. Wallahi gari babu kuɗi, gari ya ci wuta, duka kowa kuka yake babu kuɗi. In kana da wannan scarcity mindset ɗin, kaɗan kaɗan kaɗan, a'a, ka tafi Duk rayuwar da ake ciki, duk tsanani, ƙofofin Allah suna nan a buɗe, damammaki suna nan da yawa, Allah zai kawo min nawa. Amma in ka tafi gari babu kuɗi, sai rayuwar kai ma ta ma wahala, saboda a babu in ka tafi da ƙyar ake samu yanzu, abin da za ka kai baka da ƙyar ake samu. Sai wannan mindset ɗin zai taimaka wurin abin da aka samu da ƙyar ake samu. Amma in ka tafi da cewa Allah ne yake azurta bayi, na fita nema, Allah zai kawo mun, gari da kuɗi, gari babu kuɗi, ni a hannun Allah nake, Allah zai taimake ni, Allah ne yake kula da rayuwata, Allah ne yake kula da cina, Allah ne yake kula da shana, Allah ne yake tafi da komai na al'amuran rayuwana. Gari da kuɗi, babu kuɗi, Allah zai kawo min rabona. In kana da wannan mindset ɗin, wallahi ka fita sai Allah ya kawo ma rabonka. Amma in kana da scarcity, saboda akwai abin da yake faruwa sanda ake hirar gari babu kuɗi, gari kaza, in ka yadda da in mindset ɗinka irin wannan ne, zai kai ma sai ka zama cikin masu shan wahala a cikin wannan rashin kuɗin da ake, kuma duk yawan samun ka. In dai kana da mindset, in dai mindset ɗinka yana tafiya da abubuwan da ake yaɗawa na jita-jita, gari babu kuɗi, don jita-jita ce, gari babu kuɗi, amma a sanda kullum gari babu kuɗi ake faɗa, a sanda wasu kullum suna samun millions, kuma gari babu kuɗi. Kullum kai talaka kana hirar gari babu kuɗi, amma akwai wanda in ya samu ribar miliyan 100 a yini, a gunsa shi ne wannan ribar da ya samu ta miliyan 100 shi ne ranar da a gunsa yake tunanin gari babu kuɗi. Duk hirar da za ku yi na gari babu kuɗi, kallon ku kawai yake. Shi sanda zai fito ya ce muku gari babu kuɗi, in ya fita yau ya ga ya samu miliyan 100, gobe ya ga ya samu miliyan 100, riba kawai. To jibi in kuka ce masa gari babu kuɗi, eh, zai ce lallai gari babu kuɗi wallahi, domin da ƙyar yake haɗa miliyan 100. Wani kuma gari babu kuɗi a wajensa, in ya haɗa miliyan 1, sanda ya ga yana haɗa miliyan 1 consistently kamar kwana 7, zai yadda eh, gari babu kuɗi. Wani kuma da ƙyar yake haɗa 100,000. Wani gaba ɗaya jarin nasa ma bai wuce 10,000 ba. Amma meye mindset ɗin da za ka sa? Wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, wa iza maridtu fa huwa yashfin, wallazi yumituni summa yuhyin, wallazi huwa atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin. Ka sa wannan mindset ɗin. Allah shi yake ci da ni, yake shayar da ni, yake taimako na, yake tufatar da ni. Ban da shi, shi yake bani. Na fita nema, Allah zai bani. Damammakinsa kuma suna da yawa. Allah shi ne Ar-Razzaƙu. Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u. In Allah ya so, zan zama cikin man yasha'u da Allah ya ce Allah yana shimfiɗa arziki liman yasha'u, ga duk wanda ya so. In Allah ya so ni, zan zama cikin masu arziki. Allah na tare da ni, Allah na taimako na, Allah ne gata na, Allah. Wannan mindset ɗin za ka saka. Amma ka cire mindset ɗin gari babu kuɗi, ka cire mindset ɗin wannan kasuwanci a yanzu yana da wahalar samu, ka cire mindset ɗin duka, ka cire wannan mindset ɗin kaɗan kaɗan. Ka cire mindset ɗin ai ko da kuɗinka sai da rabonka, ai damammakin sun yi kaɗan, zai wahala ya zama ina daga ciki. A duk abin da za a ce za a tantance, ka sa mindset ɗin kai an tantance ka, kai nasara. Ko neman aiki ka je, ka sa mindset ɗinka na cewa, a ce misali mutum an ce ma mutum miliyan 1 sun kai CV, za a ɗibi mutum 50. So kawai ka sa a ranka cewa mutum 50 ɗin nan definitely kana daga wanda za a ɗauka. Ka sa wannan a mindset ɗinka, ka haɗa da addu'a da dagewa da jajircewa. Kar ka taɓa sa faɗuwa a mindset ɗinka. Ka sa a ranka ko mutum ɗaya za a ɗauka, kai ne mutum ɗayan nan. Sannan kuma idan aka ɗauka ka ga ba kai ba ne mutum ɗayan nan, ka ɗauke shi a matsayin jarabawa ce. Amma kar ka taɓa ɗauka a matsayin matsala ko cikas ko kuskure. Ka sa a kanka duk abin da ya faru gare ka jarabawa ce. Amma mutum ɗaya za a ɗauka, ka sa a ranka shi ne. In ba ka ganka cikin wannan mutum ɗayan ba, ka sa a ranka haka Allah ya tsara, haka Allah ya fi so. Ba zaɓinka ba ne, haka Allah ya tsara, haka Allah ya ƙaddara. Amma dai kar ka taɓa sa a ranka cewa Ba kai ba ne kuma ba za ka iya ba. Sannan kuma daga baya in ka kasa, ka faɗi, ka ce haka Allah ya ƙaddara. A'a, wallahi mindset ɗinka ne. In mindset ɗinka ya yarda cewa eh, Allah yana da ikon yayi komai kuma zai iya baka nasara, in baka yi nasara ba, to sai ka ce Allah ne ya ƙaddara. Amma sanda kake tunanin ai tunda aka ce mutum 1000 za a ɗauka, kuma ni na san dama kaza kaza ba lallai, so wannan ka ga tun daga mindset ɗinka, tun daga nan ka faɗi. Allah ya sa an fahimci me nake cewa. In mindset ɗinka ya tafi ba lallai ba, to wallahi fa ba lallai ɗin nan sai yanda hali yayi. Kowa a nan zai iya ba da misalai da yawa na abubuwa da yawa da suka faru a rayuwarsa wanda bai sa tunanin nasarar ba kuma bai nasarar ba. Dole sai ka cire scarcity mindset ka gyara shi. Akwai kuma positive mindset. Akwai wanda shi kullum tunaninsa hanyoyi da damammaki yake kalla, kullum tunaninsa mafita yake kalla. Duk sanda aka zo wani abu, tunaninsa solution yake kalla ba matsala ba. Ko kuma negative mindset. Shi kuma negative mindset shi kuma shi ne wanda shi kuma kullum matsala yake hange. Sanda aka ce ai ga wani kasuwanci wanda zai iya taimaka maka ka ga sauyi a rayuwarka. Su masu negative mindset za su ce yanzu idan na sa dukiyata, na sa jari na, kuma dukiyar da jarin suka ɓace fa? Kullum kana kawo abu zai objection. Wannan masu mindset ɗin kenan. Kana kawo musu abu za su yi objection ɗin wannan abun. Za su kalle shi ta wata fuskar negatively. Su ne masu negative mindset. Kuma a dukkan waɗannan mindset ɗin duka, duk wanda ka ɗauka ka gasgata, shi yake faruwa a rayuwarka. Shi yasa a baya, a darasin baya, wanda ya bibiye mu, na ce tunaninka shi ne sakamakonka, kuma tunaninka shi zai taimaka maka wajen habit set, abin da kake yau da gobe. Kuma wannan shi zai taimaka maka wajen sakamakonka. Na haka wannan type of mindset, kamar yadda muka faɗa, akwai fixed mindset na ɗaya, tunanin da yake tsayayye guri guda, akwai growth mindset, tunani da yake da alaƙa da ci gaba, akwai abundant mindset, tunani na damammaki, akwai scarcity, tunani na ƙanƙanta, akwai positive na biyar kenan, akwai na shida negative mindset. Waɗannan mindset ɗin. So best mindset shine growth mindset, sannan sai abundant mindset, sai positive mindset. Waɗannan are the best mindset. Ya zama kana da positive growth mindset, abundant mindset, positive mindset, sai kuma ka ga growth, damammaki. In kana da growth mindset za ka ga ci gaba, abundant mindset ka ga damammaki, positive mindset ka ga mafita. Duk inda aka shiga Allah zai buɗe ma mafita. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi, ko kuma inna Allaha balighun amrahu a Warshi kenan. Na haka hatta tawakkali ya dogara ga mindset. Wanda duk ake cewa ka yi tawakkali, ka dogara ga Allah, ya tawakkali yake? Mindset ne. Wanda yake kallon shi ba zai taɓa iyawa ba, shi a talaka Allah ya yi shi. Ya za ka fahimtar da shi cewa ya dogara ga Allah, cewa Allah dole tawakkalinsa sai ya fara canza mindset ɗinsa, sannan tawakkali zai samu a wajensa. Shi yasa Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala li kulli shay'in qadara. Plus resilient, irin tunani na juriya da jajircewa. Wannan mindset ɗin wanda yake da jajircewa da juriya da dagewa, wanda a jiya, ko in ce a wancan satin ran Juma'a, a darasinmu na biyu, na kawo mana ginshiƙan nasara da matakan nasara, wanda na faɗi focus, clarity. A masu sauraro na su ƙarasa min a comment section. Focus, clarity, discipline. So a ƙarasa min guda biyun da na faɗa a comment section. Yanzu na faɗi focus, clarity, discipline. A ƙarasa min sauran a comment section. So key truths, gaskiya mai tsada, gaskiya mafi daraja, abin da ba a gaya muku, wata gaskiya da ake ɓoye ta.
Wata gaskiya da duk wanda suka yi nasara ko suka yi arziki a rayuwa da yawa ba a jinta daga bakinsu, mece ce? Your mindset determines your result. Change your mindset, change your life. Canza tunaninka, ka canza rayuwarka. Iza salahat salaha al-jasadu kullu, iza fasadat fasada al-jasadu kullu. Duk wanda yake da tambaya ko yake da wani abu, shawara da zai iya bayarwa, ko kuma yake neman sanin wani abu, ko akwai wani abu gaɓa da bai gane ba a cikin wannan darasi na yau, yana da damar ya tambaya. Idan yana kallon wannan bidiyon kai tsaye a YouTube, ya tambaya a comment section. Sannan ya duba comment, ya duba description na wannan bidiyon, zai ga wannan WhatsApp group link ɗinmu, ya joining ɗin WhatsApp, ya joining ɗinmu a WhatsApp, ta inda zai ci gaba da samun shawarwari da kuma wasu ilimai waɗanda wannan makaranta ta Ninja Academy za ta dinga take koyarwa. Sannan duk wanda wannan bidiyo ya fa'idantar da shi, kada ya manta ya danna mana like, sannan kuma ya mana sharing, ya comment, sannan idan bai subscribing ba, ya subscribing ɗin wannan channel ɗin. Ni ne naku har kullum Umar Daneji, nake cewa ma'assalam, mu haɗu a zama na gaba. Na gode.